أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurƙani mai albarka, wanda yake a Landelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 11 da watan 10 shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 20 da watan 4 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wannan kuma ita ce rana wadda muka dawo a wannan tafsiri, inda muke cikin Surat Ali Imran, aya ta 93. Wannan shine darasi kuma na 23 a cikin wannan sura, darasi na 91 a cikin wannan masallaci mai albarka. Kandan mu ta yi futun azumi, mun tuƙe a ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha kana bihi alim, fa inna Allaha bihi alim. Allah ya ce lan tanalul birra, haƙiƙan ba za ku samu aljanna ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abun da kuke so na dukiyarku. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk wani abu da kuka ciyar, fa inna Allaha bihi alim, Allah masani ne game da wannan abun. Wannan aya mun yi bayani akan ta, yadda sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka tabbatar da ita, suka bayar da dukiyarsu domin ganin cewa sun samu aljanna a wurin Allah. Ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai ya zo ya ba da gonarsa wadda ya mallaka, kamar yadda Imam Muslim ya fitar da hadisi a kai, ya ce ya ba da ta domin ya samu aljanna a wurin Allah. Aka samu waɗanda suka ba da dawakinsu domin a ɗaukakar da karmar Allah, saboda a ƙarshe Allah ya ba su aljanna, suka tabbatar da wannan aya kamar yadda Allah ya faɗa. A yau za mu tashi daidai inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila. Duk wani abinci ya zamanto halal ga bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abunda annabi Yaqub ya haramta ma kansa, min qabli an tunazzala at-tauratu, kan da a sabkar da at-taura. Qul, kace da su, fa'atu bit-taurati, ku zo da at-taura, fataluha, ku karance ta, in kuntum sadiqina, idan kuna cikin masu gaskiya. Wannan aya malaman tafsiri sun hidda asbabun nuzul akanta, tun daga Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an ya fitar da isnadi, yake cewa Yahudawa sun zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce da shi: tazumu annaka ala millata Ibrahim, Kana raya cewa kana akan tafarki Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa kana Ibrahimu la ya'kulu luhumal ibil wa albaniha wa anta ta'kuluha. Annabi Ibrahim ya kasance baya cin nama na dabbobi manya, wato raƙuma, sannan kuma baya shan nonon raƙuma, amma kai kana cin naman raƙuma kuma kana shan nonon raƙuma. Falasta ala millatihi, dan haka ba ka akan tafarki Annabi Ibrahim, inji Yahudawa. Faqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, kana zalika halalan li Ibrahim alaihi salam. Ai kuwa Annabi Ibrahim ya kasance halal ne gare sa ya ci naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Faƙalu, suka ce, kullu ma nuharrimuhu al-yawma kana zalika haramun ala Nuhin wa Ibrahima hatta intaha ilaina. Duk wani abu da ka ga mun haramta ma kawunan mu, ba mu ci ko ba mu sha, to ya zamanto haramun tun daga lokacin Annabi Nuhu har Annabi Ibrahim har ma ya zo gare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya domin ya mayar da musu martani cewa lalle abin da suka ambata su Yahudawa ba gaskiya ne ba. Wannan shine sababi na farko na wannan aya, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya hikaito da kuma babban malami Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa. Haka Imam Ibn Kasir alaihi rahmatullah ya fitar a cikin tafsirinsa har zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma yake cewa hadarat isabatun min al-yahud nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu jama'a daga cikin Yahudawa sun zo wajen fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faƙalu, sai suka ce, haddasana an hilalin nas'aluka an hunna la ya'lamuhunna illa nabiyyan. Za mu yi maka tambayoyi waɗanda ba wanda zai ba da amsa su sai wanda ya zamanto annabi. Ƙala, manzo Allah ya ce da su, saluni amma shi'tum, ku tambaye ni duk abin da kuke so. Walakin sai dai ij'alu li zimmatallahi wa ma akada Yaqub ala banihi la in ana haddastukum shay'an fa ariftumuhu latutabi anni alal islam. Manzo Allah ya ce ku sayya alƙawali tsakaninmu da ku, idan kuka mini waɗannan tambayoyin guda huɗu, idan ni ba ku amsoshin waɗannan tambayoyi, to za ku bi ni sannan ku kama musulunci. Irin alƙawalin da Annabi Yaqubu ya ɗauka ga ɗiyansa lokacin da suka ce za su tafi da Binyamin, ya hana musu, ya ce zai ba su dai wannan yaron su tai da shi, amma kuma sai an sanya alƙawali mai ƙarfi kan dan su tai da shi. Annabi Yaqubu ya sanya alƙawali mai ƙarfi tsakaninsa da ɗiyansa kan dai ya ba su wannan yaron, sai ya ce sai dai fa abin da ya fi ƙarfinku. To irin wannan alƙawali manzo Allah ya ce mu sanya tsakaninmu da ku, idan kun mini waɗannan tambayoyi na ba da amsa, to za ku bi ni ku musulunta. Waɗannan Yahudawa suka ce lalle sun raida za su yi manzo Allah tambayoyi guda huɗu. Tambaya ta farko suka ce, akbaruna ayyut ta'ami haramun, ayyut ta'ami hurrama Isra'ila ala nafsihi. Ka ba mu labari akan wani abinci na Annabi Yaqubu ya haramta ma kansa. Wa kaifa ma'ul mar'atu wa ma'ur rajul, ya ruwa na maniyin namiji suke kuma ya ruwa na maniyin mace suke. Kaifa hazan nabiyul ummi fi nawm, ya wannan annabin ummi yake yi a cikin baccinsa. Wa mawaliyuhu min al mala'ika, kuma wane ne yake majibincin lamarinsa a cikin mala'iku, wa yake zawwa da wahayi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, anshidukum billazi anzala at-taurata ala Musa, ina gama ku da wanda ya sabkar da at-taura ga Annabi Musa, Allah kenan. Hal ta'lamuna anna Isra'ila marida mardan shadidan wa tala saqmuhu, fa nazara lillahi nazaran la in shafahu Allahu min saqamihi la yuhrimanna ahabbu ash-sharabu ilayhi wa ahabbu at-ta'amu ilayhi, wa kana ahabbu at-ta'amu ilayhi lahma al-ibli wa ahabbu ash-sharabu ilayhi albanuha. Manzo Allah ya ce ina hada ku da Allah, kun san cewa Annabi Yaqubu yayi rashin lahiya, rashin lahiya mai tsanani, wanda yayi alƙawari ga Allah cewa idan Allah ya warkar da shi zai haramta ma kansa cin naman da ya fi so, kuma zai haramta ma kansa shan abun sha wanda ya fi so. Kuma kun san da cewa Annabi Yaqub ba abin da ya fi so cikin nama kamar naman raƙuma, kuma ba abin da ya fi so cikin abun sha kamar nonon raƙuma. Wannan shine abubuwa guda biyu da Annabi Yaqubu ya haramta ma kansa. Waɗannan Yahuda suka ce lalle mun raida wannan abun kaga ya gaskiya a wannan amsa ta farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, Allahumma shahad alaihim, Allah ka shaida akan su cewa na ba da amsa ta farko.
Amsa ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an shirkun billadhi la ilaha illa huwa alladhi anzala at-taurata ala Musa. Ina shaida ku cewa ga Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, wanda ya sabkar da at-taura ga Annabi Musa, anna ma'ur rajulu abyadul galizun wa ma'ul mar'ati asfarur raqiqun, cewa mani na ɗan ɗa namiji ruwa ne wanda suke farfaru kuma masu kabri, maniyi kuma na ɗiya mace ruwa ne wanda ba su da kabri kuma suna kamar masara masara. Fa ayyuhuma ala kana alwaladu washibhu bi idnillah, duk wani maniyi wanda ya hau akan ɗan uwansa to za a samu yaro ya kasance kamar babansa ko kuma kamar mamarsa. Idan maniyi namiji ne ya hau to za a samu ɗan ɗa ya zama namiji, idan kuma maniyi na mace ne ya hau za a samu ɗan ɗa ya zamanto ya yi kama da mamarsa da izinin Allah. Waɗannan Yahudawa suka ce lalle ita ma wannan tambaya ta yi, amsar ta ta zo. Manzo Allah ya ce Allahumma shahad alaihim, Allah ka shaida a kansu cewa na ba da amsa daidai. Tambaya ta uku, manzo Allah ya ba da amsa da cewa an shirkun billadhi anzala at-taurata ala Musa, hal ta'lamuna anna hadha an-nabiy al-ummi tanamu aynahu wa la yanamu qalbuhu. Shin kun san cewa wannan annabin ummi idan yana bacci idanuwansa na suke rufe amma kuma zuciyarsa tana aiki? Waɗannan Yahuda suka ce lalle sun raida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma shahad alaihim, Allah ka shaida cewa mun ba da amsa kuma ga amsa sun raida da ita. Tambayoyi guda uku sun samu shiga a wajen waɗannan Yahudawa, cewa sun gani a cikin littattafansu wannan annabi na ƙarshen zamani idan yana bacci to idanuwansa na suke rufe amma zuciyarsa tana nan ga aiki. Tambaya ta huɗu, waɗannan Yahudawan suka ce a wannan tambayan na za mu raida mu musulunta ko kuma mu ƙi kama musulunci. To ka ba mu labari wane ne waliyinka a cikin mala'iku, wa yake zauwa maka da wahayi? Manzo Allah ya ce da su, ina gama ku da wanda ya saukar da attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Wai kun san cewa ba wani annabi daga cikin annabawan Allah sai dai mala'ika Jibril shine yake zo masa da wahayi, kuma ni ma shine ya zo mini da wahayi kamar yadda ya zo ma Annabi Musa da sauran annabawa da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su annabi mala'ika Jibril shine waliyinsa a cikin mala'iku, shine yake kawo masa wahayi. Wannan fa lokacin Yahudawan suka ce kalla, lalle ba za su raida ba da wannan amsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da. Suka ce da ya kasance wani mala'ika na ya zo da wahayi ba mala'ika Jibril ba to da sun raida. Amma tun da mala'ika Jibril ya kawo wahayi, wannan mala'ikan maƙiyinsu na ba su raida ba da cewa shine ya kawo manzo Allah wahayi, ba su raida ba. To a wannan ne Allah a cikin suratul Baqara yake cewa kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Allah yake cewa kace duk wanda ya kasance maki ga mala'ika Jibril to ai Allah yake sabkar da shi akan zuciyarka, shi yake kawo wahayi, yana kawo wahayi wanda wahayi yana zamantowa shari'a sannan da rahama ga mu'minai. Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Allah ya ce duk wanda ya kasance makiya ga manzanninsa musamman mala'ikunsa mala'ika Jibril da Mika'il, to Allah shine wanda yake baya son wanda suke kafurai. To a wannan ayoyin idan kun lura ana nuhin cewa abin da annabi Yaqubu ya haramta ma kansa ci bayan ya yi rashin lafiya shine nama na raƙuma da kuma nono na raƙuma. A cikin wata ruwaya kuma an ƙara abubuwa, abu na biyar wanda Yahudan suka manzo Allah tambaya a kansa shine arad, tsawa. Wa yake tsawa, sannan menene manufar tsawa idan an yi ta a lokacin ruwa? Manzo Allah ya ba su tambaya da cewa ai wannan arra'ad suna ne na mala'ika wadda take gargadar a sararin samaniya, wato giragizai lokacin da za a yi ruwa. To wannan tsawar da aka yi, wannan mala'ika ne yake ma ruwa kuwa cewa ga inda ya kamata su sauka da izinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su waɗannan tambayoyi, ya ba su waɗannan amsoshi, amma kaga saboda Yahudawa mutane ne masu saba alƙawari a kowane lokaci, ba su raida ba da wannan amsoshin da aka ba su. Allah ya ce kullu ta'ami, duk wani abinci, Kana hillan li bani Isra'ila, ai ya zamanto halal ne da bani Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai akan abun da annabi Yaqub ya haramta ma kansa min qabli an tunazzala at-tauratu, kan da a saukar da at-taura. Da haka Imam Nasir Sa'di a cikin tafsirin sa Tafsir Karimur Rahman yana cewa wa hadha raddun ala al-yahud, wannan raddi ne Allah madaukakin sarki yamma Yahudawa a wannan aya, bi za'amihim al-batilu anna an-nasu ghayr ja'izun, cewa yadda suka rai cewa a shahi wani abu daga wani addini zuwa wani addini, to wannan ba a yin sa. Kaga wannan raddi ne akan su cewa ana iya shafe waɗansu abubuwa na wasu addinai, kuma Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kowace al'umma, kowane annabi an sanya masa shari'arsa da kuma manhajin da zai bi a kansa, saboda al'ummomi suna sakewa. To don haka akwai waɗansu abubuwa na shari'a su ma za su sake a lokacin da aka turo waɗansu annabawa. Sannan kuma wannan yana ɗaya daga cikin ƙaryata wadda suka ma Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya sabka domin ya nuna musu ƙaryarsu akan cewa annabi Yaqub shine ya haramta duk waɗansu abubuwa da suka nan ga haramtawa su ma ba su cin su. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin al'insaf, idan ana jayayya da mutum a basa lasisi, a basa dama ta ya kare kansa da hujjojin da yake da su. Sai aka ce qul fa'atu bit tawrati, ku zo da at-taura, fataluha, ku karanta da kanku, ba mu za mu karanta balantana ku ce mun karanta ba daidai ba, ku za ku zo da ita kuma ku karanta idan daga suke yi cewa cikin at-taura abin da aka haramta muku a yanzu yana nuna tun a lokacin annabi Yaqub a haramta muku su. To kaga wannan ƙarya ne. Wannan kuma suna ƙoƙarin a juya akalar zaluncin da suka yi, Allah ya haramta musu waɗansu ababe daddaɗa. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasira. Allah ya ce saboda zaluncin da Yahudawa suka yi muka haramta musu daɗaɗan abubuwa, sannan kuma da yadda suke ƙetare iyaka ba su bin hanyar Allah, wa aka lihimur riba, da yadda suke cin riba, duk waɗannan abubuwa yasa aka haramta musu daɗaɗa abubuwa. Daɗaɗa abubuwa daga ciki akwai wanda aka ambata a cikin suratul An'am, an haramta musu cin kitse sai dai abun da kitsen ya ɗallasu da wani nama ko kuma da wani ƙashi. Kaga waɗannan duka zaluncin suna yasa aka haramta musu. Amma su kuma suna ƙoƙarin nuna cewa a'a, ai tun a lokacin annabi Yaqub ma waɗannan abubuwa haramun na gare su. Sai Allah ya ce to wannan magana ƙarya ce, saboda annabi Yaqub shine ya haramta ma kansa cin wani abu daga cikin abun da yake birge sana abinci da abun sha, ba Allah ba ya haramta masa. Dan haka haramcin da ke da kwai cikin attaura na cewa ku Yahudawa ga ku ci kaza, zaluncin da kuka yi ne da ƙetare iyaka da saba ma Allah ya sa ya haramta muku, ba tun wancan lokaci na baya ne ba wannan haramcin yake nan. Allah Maɗaukakin sarki don haka bai haramta ma bani Isra'il ba duk wasu abubuwa daɗaɗa a baya kan dan zawwa attaura. To zawwa attaura ta sa suka saba ma Allah suka yi zalunci, Allah sai ya haramta musu waɗannan ababen. A cikin suratul Nahl ma Allah ya ambaci irin wannan aya, wa alal ladina hadu haramna ma qasasna alayka min qabli ko wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce akan waɗanda suka yi yahudanci mun haramta musu abinda muka labarta maka tun can baya, wanda aka ambata a cikin suratul An'am kenan. Kuma ba mu muka zalunce su ba inji Allah, sun dai zalunci kanun su na yasa muka haramta musu wannan daɗaɗa abubuwa. Allah ya ce kul ka ce da su fa'atu bit tawrati, ku zo da at-taura, fataluha, ku karanta da kanku in kuntum sadiqina, idan da gaske ne kuke yi. To kaga ba gaskiya ba suke yi, kuma an ce su zo da at-taura ba su zo da ita ba. Dan haka Allah yake cewa faman iftara ala Allahi al-kadiba.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Na'am, Allah yake cewa faman iftara ala Allahi al-kadhiba, duk wanda ya kirkira ma Allah ƙarya min ba'di zalika, bayan wannan abun da ya faru, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai. Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda ya kirkira masa ƙarya ya ce ya haramta abun da bai haramta ba a cikin addinin Annabi Ibrahim da addinin Annabi Yaqub, to wannan ya kirkira ma Allah ƙarya.
Saboda Allah ya ce bai haramta ba, kai kuma kace ya haramta, kai ba Yahude da kaza kana waɗannan maganganun. Dan haka ka zamanto cikin azzalumai masu ƙirƙira ma Allah ƙarya. Ibn Kasir alaihi rahmatullah yana cewa duk wanda ya iddi'a'in cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce Attaura ce za a kama a yi addini da ita, ko da ko Annabi Isa ya zo, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, kamar yadda waɗansu Yahuda suke iddi'a'i, to wannan ya jingina ma Allah ƙarya. Duk wanda ya ce an haramta wasu abubuwa a baya kan dan zawwa Attaura, shi ma ya jingina ma Allah ƙarya. Bayan zawwa Alƙur'ani, bayan Alƙur'ani ya ga hujjoji wanda suke daban-daban suke nuna Allah ɗaya ne, kuma ya dace ya kamata dole a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi a matsayinsa na annabi na ƙarshen zamani. Duk wanda ya ƙi bin haka, to shi ma ya jingina ma Allah ƙarya. Don haka kuma duk wanda ya jingina ma Allah ƙarya, Allah ya ce fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai. Babu wani laifi mai girma kamar mutum ya jingina ma Allah ƙarya bayan shirka. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban aw kazzaba bi ayatihi innahu la yuflihu zalimun. Allah ya ce ba wanda yafi zalunci kamar wanda ya kirkira ma Allah ƙarya ko ya ƙaryatar da ayoyin Allah, to ka sani fa Allah baya sa azzalumai. Wa man azlam mimman iftara ala Allahi kaziban liyudilla nasa an sabilillah. Ba wanda yayi ƙarya ya jingina ma Allah ƙarya, wannan mutumin to ya fi zama taɓaɓɓe, ya fi zama asararre, kuma dan ya ɓatar da mutane akan tafarkin Allah. Wani waje Allah yake cewa innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun, wanda suke jingina ma Allah ƙarya to ba za su samu dacewa ba. Ashe idan kana son ka samu rabo a nan duniya da lahira, to a hirkinka dakkare da kama Allah ƙarya, dakkare da kama Allah ƙarya. In kuma kan ma Allah ƙarya, Allah ya ce kana cikin azzalumai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga zalunci. To sai Allah ya ce
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am, ƙul ka ce sadaqallah, Allah ya yi gaskiya, fattabi'u millata Ibrahim hanifan, kabi tafarkin Annabi Ibrahima wanda yake miƙaƙƙe, wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim da ɗaya bai taɓa zamantowa cikin mushrikai ba. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi shela ya gaya ma duniya gaba ɗaya sadaq Allah, Allah ya yi gaskiya fi ma akhbara, cikin duk abun da ya ba da labari. Duk abun da kaji Allah ya ce kaza ne, to wannan gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila, ba wanda ya kai Allah zancen gaskiya, ba wanda ya kai Allah faɗan gaskiya. Don haka wa fi ma shari'a, duk abun da Allah ya shar'anta wannan shi ma gaskiya ne. Ka ce Allah ya yi gaskiya akan duk abun da ya shar'anta a cikin Alƙur'ani. Don haka Imamu Nasir Sa'di yake cewa wannan umarni ne ga Allah ya yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ya ƙulu bi alsinatihim, su gayi da halassan su cewa sadaqallahu, Allah ya yi gaskiya, muqinina bi zalika fi qulubihim. Bayan mun furta da halshe mun ce Allah da gaske yake cikin abun da ya shar'anta ya hukunta, kuma zuciyoyinmu ma su ƙudurta haka. Wannan kuma dalilai na shari'a sun nuna haka, dalilai na hankali sun nuna haka, sannan wannan ita ce mafi ƙarfin shaida da ɗan adam zashi. Imam Nasir Sa'di yake cewa kuma malamai su ne suke da hujja ƙwaƙwara akan cewa Allah da gaske yake akan abun da ya shar'anta, akan abun da ya hukunta, akan abun da ya sabkar a cikin Alƙur'aninsa. Don haka wannan lamari ne mai girma, ka ce Allah ya yi gaskiya a cikin duk abun da ya hukunta kuma ya shar'anta. Wannan shine hukunci wanda aka yi ga malamai su gai ma mutane cewa Allah ya yi gaskiya, kuma su bayyana ma mutane cewa ga abun da ya dace domin su samu tsira a nan duniya, sannan kuma su samu tsira a lahira. Bayan wannan kalma ta cewa Allah ya yi gaskiya, Allah sai ce fattabi'u millata Ibrahim hanifan, ku bi tafarkin Annabi Ibrahima, tafarkin nan wanda yake miƙaƙƙe, tafarki na tauhidi, na barin shirka ga Allah, tafarki na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, Tafarki wanda idan ka hausa zaka samu tsira a duniya da lahira, idan kuma ka bar wannan tafarki lalle zaka taɓe a duniya da lahira. Da haka Allah ce fattabi'u, duk gaba ɗayanku, duk gaba ɗayanmu, duk gaba ɗayan al'umman musulmi mu bi tafarki Annabi Ibrahima wanda yake miƙaƙƙe. A wata aya Allah ya ce kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kul ka ce innani hadani rabbi, cewa Ubangiji na ya shiryar da ni, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Kamar ka ce wani tafarki ne? Shine millata Ibrahim hanifa, tafarki Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙƙe, kuma kana minal mushrikin, bai taɓa zamantowa cikin mushrikai ba. A cikin suratul Nahl kuma Allah ya ce da shi summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan muka maka wahayi kai ka bi tafarki Annabi Ibrahim miƙaƙƙe. Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ga Allah ba. To a wannan aya ba da manzo Allah ake ba shi kaɗai, sai aka ce fattabi'u, ku bi gaba ɗayan ku, saboda ayoyi daban-daban an ce ya bi, anittabi kai ka bi, nan kuma sai aka ce ittabi'u, ku duk gaba ɗaya ku bi. To kaga tafarki Annabi Ibrahim shine tafarki wanda yake miƙaƙƙe, ya karkace ma duk wani abu wanda yake shirka ga Allah. Addini ne miƙaƙƙe wanda duk wani annabi wanda zai zo a baya Annabi Ibrahim to yana akan wannan tafarkin ne shi ma na kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Kandan ma zawwa Annabi Ibrahim, wannan shine tafarki na gaskiya na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Allah ya ce wa ma kana minal mushrikina, da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa zamantowa cikin mushrikai ba. Annabi Ibrahim shi da kansa shi kaɗai ya buga da mutanen zamaninsa gaba ɗaya, har da babansa a ciki yana masa wa'azi. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Adara atattahizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yana ce ma babansa zaka riƙi gumuka, su ne zaka bauta ma, ina ganin ka da kai da mutanenka kuna cikin ɓata mabayyaniya. To wannan yasa ya buga da mutane da yawa da kuma sarkin lokacinsa irin su Namarud, hamma aka yankurin kaɗa shi cikin wuta. Allah ya tsiratar da shi da cewa qulna ya naru kuni baradan wa salamun ala Ibrahim. Allah ya ce ya ke wuta ki zamanto sai wanda ba mai cutarwa ba da aminci ga Annabi Ibrahim. Ƙarshe dai Annabi Ibrahim yake cewa inni hajirun ila rabbi, inni zahibun ila rabbi sayahdin. Ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na dan ya shiryar da ni. Annabi Ibrahim ya tafi ya bar musu gari, ya fita daga cikin wannan garin nasu, bai taɓa shirka ba ga Allah ko ɗaya. Da haka tafarki na gaskiya shine tafarkin da babu karkata a kansa, hanya miƙaƙƙiya wadda za ta haɗa ka da Allah kuma dan ka samu jin daɗin a nan duniya da lahira. To daga nan Allah yake cewa inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna awwala baitin, lalle farkon ɗaki wudi nasi wanda aka sanya sa ga mutane domin yin ibada, lallazi bi Bakkata mubarakan, shine wanda yake wurin Bakka ko Makka mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga tahalikai gaba ɗaya. Imam al-Baghawi a cikin littafinsa Ma'alimut Tanzil yake cewa daga Mujahid ibn Jabr yake cewa Yahudawa sun zo suke ce ma musulmi lalle Baitul Maqdis shine alƙiblar su, sannan kuma shine yafi fifiko daga ɗakin Ka'aba, saboda ya tsofi ɗakin Ka'aba, kuma shine annabawa gaba ɗaya suke yin hijira zuwa gare sa, sannan kuma shine mafifici akan ɗakin Ka'aba. Wannan abin da Yahuda suka ambata kenan. Wata kuma da'awa ce suka ƙirƙira baya a baya an kumeta su. Kaga duk abin da Yahuda suka ce za a biyo da ayoyi domin a rusa wannan abun. Tun farko wannan sura suna cewa ana rusa, suna cewa ana rusa, ba su ƙara cewa ba kuma ba a ƙara rusa ba. Kuma ga wani ƙaryar da suka zaka suka ƙirƙira, suka ce Baitul Maqdis wanda yake Qudus ya fi tsarki da ɗakin Ka'aba, sannan shine ɗakin tsofo wanda ya tsofi ɗakin Ka'aba, kuma shine alƙiblarsu. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya ƙaryata su. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan.
Lalle farkon ɗakin da aka sanya sa ga mutane to shine wanda yake garin Makka, gari mai albarka, ɗakin mai albarka kuma shari'a ga talikai. Kaga kawai an ƙaryata idda Yahudawa cewa Baitul Maqdis shine farko kuma shine yahi falala daga ɗakin Ka'aba. Allah yana ba da labarin cewa lalle ɗaki mai alhurma na garin Makka shine farkon ɗaki da aka sanya a duniya domin bauta Allah. Imam Nasir Sa'di yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna girman wannan ɗaki da ke Ka'aba, da ke garin Makka, shine na Ka'aba. Falalan wannan ɗaki akan sauran wasu ɗakuna na duniya gaba ɗaya. Sannan kuma wannan ɗaki idan mutum ya fuskance sa da ibada ana gafarta masa zunubansa, sannan kuma Allah yana ɗaukakar da darajarsa, sannan kuma yana yin ayyuka na ɗa'a a wannan wurin guda uku kamar yadda aka labarta. Abubuwa guda uku su ne ake yi a wannan ɗaki: an tahira baitiya litta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. Ka tsarkake ɗaki na ko ku tsarkake ɗaki na, Annabi Ibrahim da ɗan ɗansa Annabi Ismail, litta'ifina ga masu yin ɗawafi. A duk duniya babu inda zaka zuwa ka kewaya domin ibada sai ɗakin Ka'aba. Allah ya ce wal akifina da masu itikafi, sannan war ruk'is sujud da masu yin sujada. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da ake yi a wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba. To don haka shine ɗaki ɗaya tilo a duk duniya wanda ya kere duk wani wanda ba shi ba. Sannan mutum ba zai samu raida ba ta Allah, ba zai samu dacewa ba da aljanna a lahira ko rayuwa mai daɗi a nan duniya matuƙar bai fuskantar da kansa ba ga wannan ɗaki mai albarka wanda yake garin Makka. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace sa da cewa lallazi bi Bakka. Kan mu zo wannan kalma, hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Abazar radiyallahu anhu ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan cewa an awwal masjidin wudi'a fil ard, cewa wani masallaci ne aka sanya a bayan ƙasa, wani masallaci na farko aka sanya a bayan ƙasa. Manzo Allah ya ce Masjidul Haram, ɗaki mai alfarma shine ɗakin Ka'aba. Qultu, Abazar ya ce nace summa ayu, sai wani? Qala, ce al Masjidul Aqsa, masallaci mafi nisa wanda yake Qudus. Qultu, sai nace kan bainahuma, shekara nawa ke da kwai tsakanin ɗakin Ka'aba da Baitul Maqdis? Qala, manzo Allah ya ce 40 aman, shekara 40. Summal ardu laka masjidun fa haisu ma adrakta salata fasalli. Sannan ƙasa a al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ka samu kanka sallah ta kama to kayi, amma a sauran al'ummomi to sai sun shiga cikin wuraren bauta za su iya yin sallah Allah ya karɓa. Amma mu wannan al'umma to ko baka shiga masallaci ba ka samu wani waje kai sallah to Allah yana karɓawa. Wannan shine abin da manzo Allah ya ce. Idan kun lura wannan hadisi yana nuna cewa ɗakin Ka'aba shine ɗaki na farko wanda aka sanya su a bayan ƙasa domin a yi ma Allah bauta a ciki. Manzo Allah ya ce sannan nabi shine Baitul Maqdis, ɗaki wanda yake Qudus, to kuma shekara 40 tsakaninsu. Fakhruddin Razi a cikin tafsirin sa yake cewa wannan hadisi yana ka iskali da wanda ba su fahimce sa ba. Idan mutum bai fahimci wannan hadisi ba sai ya ce akwai iskali. Me iskali? An ce ɗaki na farko da aka sanya domin a ma Allah bauta a duniya shine ɗakin Ka'aba, sannan ɗaki na Baitul Maqdis, masallacin Qudus, abin da yake tsakanin shekara 40. Idan ka lura wane ne ya ɗaukakar da ɗakin Ka'aba gininsa? Shine Annabi Ibrahim da ɗan ɗansa Annabi Ismail. Wane ne ya gina ɗakin Ka'aba? Sai a ce shine Annabi Suleiman ɗan ɗan Annabi Dawud. Akwai shekara 1000 tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, Annabi Suleiman ɗan ɗan Annabi Dawud. Shekara 1000 take tsakaninsu. To idan an ce shekara 40 kuma ke tsakanin ɗakin Ka'aba da Baitul Maqdis, to ka kama akwai iskali ko? Yace ba wani iskali. Abinda ake nufi shine Annabi Ibrahim dai shi na ya ɗaukakar da ginin Ka'aba, ba shi ya gina ba, a ɗaukakar da gini yayi. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt wa Isma'il, ba shi ya gina ba, shi ɗaukakar waye. To shi ma Annabi Suleiman ɗan ɗan Annabi Dawud alaihi salam ba su suka gina Baitul Maqdis ba, su ma ɗaukakar da ginin suka yi. Waye gina Baitul Maqdis? Shine Annabi Yaqub ɗan ɗan Annabi Ishaq ɗan ɗan Annabi Ibrahim. Shekara 40 ke tsakanin su kenan. Kaga wannan za a ce tsakanin kaka da ɗan ɗa shekara 40 ai ba masu yawa ne ba ko? To wannan shine abinda hadisin manzo Allah yake cewa na Abazar.
Mun gane yanzu ko? Kenan Fakhruddin Razi ya ce babu iskali ƙarƙashin haka. Dan haka ɗaki na farko da aka sanya a duniya domin a ma Allah bauta, to shine ɗaki wanda yake baite, shine ɗaki wanda yake mai Makka wadda take mai albarka. To kuma sai aka ce bi Bakka, ba a ce bi Makka ba. Harshen Larabci suka ce ana iya juya mimun wurin ba'un ko kuma ba'un wurin mimun, ana iya cewa Makka ko a ce Bakka, duka abu ɗaya na. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba ɗaya ne ba, bi Bakka wurin da ɗakin Ka'aban yake, inda yake nan na wurin shine Bakka, Makka shi kuma duk garin gaba ɗaya shine Makka. Don haka aka ce bi Bakka, wanda yake wurin da ake ce ma Bakka yake cikin garin Makka. Mun gane ko? To shine abin da suke cewa Bakka inda ɗakin yake, sannan Makka shi kuma garin gaba ɗaya. Wannan suka ce babu iskali shi ma ƙarƙashin haka. Sannan abu na uku, waɗansu suka ce an kira sa da cewa Bakka saboda yawan yadda ake kusan turmutsitsi a wannan wurin. Kowane lokaci ka je zaka iska mutane, wasu na ɗawafi, wasu na sallah, wasu na waɗansu ibadu kala-kala. A kowane lokaci na duniya in ka je wannan ɗakin baya rasa mutane. To wannan samuwar mutane a kowane lokaci a wannan ɗakin na Ka'aba, wannan yasa aka kira sa cewa Bakka. Allah yake cewa mubarakan, wannan ɗaki mai albarka na. Allah ya sanya wannan ɗaki na Makka yana da albarka. Me yasa albarka? Saboda ana lillimka ayyuka idan mutum yayi a wannan wurin. Raka'a biyu kaɗai kai a wurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka samu lada kamar kayan sallah 100,000 a wurin da ba shi ba. To Allah ya kai mu garin Makka mai waɗannan sallolin gaba ɗaya. To babu a duk duniya inda zaka yi sallah ka samu raka'a biyu kinka a masallacin Alfurqan, Malam Jabir, to lalle sai ka yi 1000 sannan ka samu 100,000, sannan ka samu wanda ya raka'a biyu a garin Makka a masallacin Ka'aba. To kaga ba ɗaya ne ba. Lillimka wannan lada, to shi yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka kira sa da cewa mubarakan, ɗaki ne wanda yake da albarka. Sannan abu na biyu shine samun amfani idan an tafi garin Makka, ana samun amfani kala-kala, har kasuwanci ake yi ko. A cikin suratul Hajj Allah ya ce liyashhadu manafi alahum, saboda mutane su halarci abin da za su iya samun amfani a cikin wurin. To shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka kira su da cewa mubarakun, ɗaki ne wanda yake alwake, wanda yake da albarka. Allah ya ce wa hudan lil alamina, sannan shiriya ne ga tahalikai gaba ɗaya, saboda shine alƙibla wanda ake dubi ana sallah. A yau a duniya ba wata alƙibla da zaka duba ka kalla kudu ko arewa ko yamma, in dai baka dubi ɗakin Ka'aba ba da gangan, to sallar ka ba ta yi ba. A duk duniya inda kake zaka fuskanto wannan ɗakin na. To kaga shine hudan, shiriya ne shi wannan ɗaki ga talikai, saboda idan ka yi ibada da kyau to dole ko zaka fuskanci ɗakin Ka'aba, ya zamanto shiriya gare ka wanda za ta iya sa ka samu dacewa a nan duniya da kuma lahira. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fihi ayatun bayyinatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am, Allah ya ce fihi a cikin wannan ɗakin ayatun bayyinatun, akwai ayoyi bayyanannu, maqamu Ibrahim, musamman inda Annabi Ibrahim ya tsayu. Wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shige shi kuma ya zamanto amintacce. Walillahi alan nasi hijjul baiti, Allah ya wajabta ma mutane yin aikin haji. Man istata'a ilayhi sabila, wanda Allah ya ba sa dama akan haka. Wa man kafara, duk wanda ya kafurce, fa inna Allaha ganiyun anil alamina, Allah mawadaci ne ga talikai gaba ɗaya. A wannan aya Allah madaukakin sarki yana ambata dalilai wanda suke a bayyane a wannan wurin inda ɗakin Ka'aba yake. Daga cikin waɗannan dalilai wanda suke a bayyane na nuna ɗaukakan wannan ɗaki, na nuna darajar wannan ɗaki, Allah ya ce maƙamu Ibrahim, akwai inda Annabi Ibrahim ya tsayu, inda ya tsayu, wannan shine abin da malaman tafsiri mafi yawa suka rinjayar.
Daga cikinsu akwai Ibn Jarir Tabari yake cewa maqamu Ibrahim huwa ba'd al-ayati al-bayyinati allati fi baitil haram ka hajar al-aswad wa qawluhu ta'ala kana aminan. Ibn Jarir Tabari yake cewa wannan ayatun bayyana, to a wannan ɗaki Allah ce akwai ayoyi bayyanannu. Daga cikin ayoyi bayyanannu nuna ɗakin Allah ne kuma yana da daraja, to akwai maqamu Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsayu lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba. Yana nan ga gina wannan ɗaki, yana ɗaukakar da gininsa. Lokacin da aka kai tsawo, tsawonsa bai kai, ɗansa Annabi Ismail ya kama masa dutse, shi kuma ya taka saman wannan dutse yana aza birguna wanda suke yake gina ɗakin Ka'aba da su. To a wannan tsayuwar da ya yi, Allah ya nuna wata mu'ujiza, ƙafarsa ta tsaya a wannan wurin ta nuna alama. Har yanzu idan ka je Maka, to za ka zo inda ake ce ma maqamu Ibrahim. A nan bayan ɗawafi har ma raka'a biyu ake yi. Kana ga ga ƙafa nan, ƙafa lalle ƙafa, to kuma dutse ne aka taka ƙafar ta fito. To wannan yana ɗaya daga cikin ayatun bayyanatun, ayoyi hujjoji bayyanannu akan cewa wannan ɗaki ɗaki ne mai alfarma, ɗaki ne mai daraja, kuma ɗaki ne na Allah. To wannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa daga cikin falalarsa kuma wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga cikin wannan wurin ya zamanto amintacce, ba za a taɓa sa ba, ba za a kama sa ba, ba za a masa abin da bai dace ba, kai ma ba za ka yi abin da bai dace ba a wurin. Hasali ma a addinin musulunci in ma ka tuna za ka yi wata taɓargaza a wurin, Allah ya ce zai iya maka azaba. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ko duk wanda ya nufaci yin wani rishin kumiya a wurin da taɓargaza, Allah ya ce za mu iya ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wannan yake nuna cewa lalle mutum ya kauce ma yin saɓan Allah a ƙasa mai tsarki, ƙasa ta Maka. To wannan wurin shi ma yana ɗaya daga cikin abun da ake ce ma ayatun bayyanatun, kamar kuma Hajar al-Aswad da yake wannan wurin shi ma yana ɗaya daga cikin ayatun bayyanatun, ayoyi bayyanannu wanda suke nuna darajarsa. Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa wa qad ittafaqa al-fuqaha ala anna man jana fil harami janayatan fa huwa ma'khudun bi jinayatihi sawa'un akanat fi nafsi aw fi ma dunaha. Yace malaman fiqh gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa duk wanda yayi janaya, wanda ya kisan kai ko wanda ya wani laihi wanda shari'a za ta kama sa da wani hukunci da aka ambata a cikin Alƙur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko da ya shiga a wurin haramin, to za a iya kamo sa a masa haddi na wannan hukuncin da yayi. To dan haka manzo Allah a wasu hadisai yana cewa garin Makka gari ne wanda yake da alhurma, garin Makka gari ne mai falala, sai dai bai tsiratar da wanda ya sabo ko wanda ya tafi da wani jini na mutane ya shige wurin. A lokacin jahiliya idan mutum ma ya ga wanda ya kashe babansa a daidai Ka'aba, to ba zai taɓe sa ba, saboda shi yana ga alfarmar wannan ɗakin da ke gare su. To a musulunci da musulunci ya zo ya tabbatar da wannan alfarma, amma aka ce fa duk wanda ya abun da ba daidai ba, haddi har ya faɗa kansa, to dan ya shiga Ka'aba ko dan ya shiga wuri mai alhurma na Makka, to wannan ba zai iya tsiratar da shi ba, saboda zalunci ya za a kamo sa a hukunta sa. Wannan shine abin da Malam Ibn Imam al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirin wannan aya a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an. Allah ya ce walillahi 'alan nasi hajjul baiti, ga Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa mutane yin aikin haji manistata a ilaihi sabila, wanda Allah ya ba su iko akan haka. Wannan aya Ibn Kasir yake cewa wal jumhur anna yarawna anna hadha al-ayata hiya ayatu wujubil hajji. Malaman tafsiri gaba ɗaya ko mafi yawa daga cikinsu suna ganin cewa da sauran malamai wannan aya ita ce ta wajabcin yin aikin hajji a cikin Alƙur'ani. Wakila waɗansu malamai suka ce ita ce aya wadda take cikin Suratul Baqara, wa atimmul hajja wal umrata lillah, a tsayar da aikin hajji da yin umara dan Allah. Amma sai ya ce wal awwal azharu, magana ta farko ita ce mafi inganci cewa walillahi ala nasi hijjul bait man istata ilayhi sabila ita ce aya wadda take nuna wajabci yin aikin hajji a addinin musulunci. Wannan gaba Ibn Qayyim a cikin tafsirin sa Tafsirul Qayyim Ya mata sharhin da ban gaba wani malami da ya irinsa, taka hujjoji da suke nuna wajabcin aikin hajji ƙarƙashin wannan gaba. A nan kusa Imam Sa'idi ya ka wannan magana ta Ibn al-Qayyim a cikin tafsirin sa Taysir Karimur Rahman daidai fassarar wannan aya. Ya ka hujjoji da suke nuna cewa wajibi ne mutum ya ta yi aikin hajji a ƙarƙashin wannan aya in fa ya samu iko da dama akan haka. Hadisai da yawa sun fito akan falala ta aikin hajji da kuma manhaji ko hukuncin inda aikin hajji yake a cikin addinin musulunci. Daga ciki akwai hadisi Abdullahi bin Umar wanda yake cikin Sahih Muslim, hadisi na farko farko a cikin Kitabul Iman, wanda manzo Allah ya ambaci daga cikin ka'idodin musulunci a cikin hadisi Jibril da ake cewa an masa tambaya mal Islam. Daga cikin abun da ke musulunci sai ya ambata cewa wa hajju baitillah, da yin aikin haji a ɗakin Allah, shi ma yana ɗaya daga cikin rukunai na addinin musulunci guda biyar. Sannan kuma wannan yin aikin haji ya zamanto ijma'i gaba ɗaya da musulmi, ba wani wanda ya saba akan cewa aikin haji wajibi ne kuma rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Ijma'in malamai ya tabbatar da haka, sannan kuma duk wani wanda yake musulmi ya tabbatar da wannan ƙa'ida. Sannan yin aikin haji so ɗaya a rayuwa ka sauke farali, idan ka koma na biyu ko na uku ko na huɗu, wannan kuma ka koma ne a matsayin sunna. Amma wajibi kamar da kayi na farko ka sauke. Sai dai yaro ƙarami wanda bai kai balaga ba da kuma bawa wanda yana cikin halin bauta, to su waɗannan idan sun yi aikin haji to lalle za su rama aikin hajinsu da zance na mafi yawa daga cikin malamai idan sun yaron ya balaga ko kuma bawan an intar da shi. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla yana ganin cewa babu abun da zai sa yaro ya rama aikin haji idan yayi yana yarintarsa, saboda ya sabke farilla, shi ma ya ka hujjojinsa wanda yake goya ma kansa wannan ra'ayin da ya gayi. Sai dai abin da mafi yawan malamai suke a kai, hadisin manzo Allah wanda manzo Allah wata ta daga yaron ta a wurin Hajjatul Wada, ya Rasulullah, alihadha hajjun, wannan yaron yana da aikin haji? Manzo Allah ya ce na'am, walaki ajrun, keke da lada, yana da aiki haji amma keke lada. Malamai suka ce wannan shi yake nuna cewa ashe in yaron ya balaga sai ya rama aikin haji na farilla. Ibn Hazm shi kuma yana ganin lalle lada ita ce da uwa ko uba yake samu idan ya sa ɗansa ya yi aikin alkhairi, ba aikin hajin ba aka ce ya sake. To kaga hadisi ɗaya da fahimta guda biyu ta malamai. Wannan magana ce ta malamai, to lalle ba za ka iya shiga ba cikinta. Abin da yake daidai gare ka to shine kai ka tai ka ga wane manhaji ne ya dace a bi. In yaro ya yi aikin haji zai sake na farilla idan ya balaga ko ba zai sake ba? Zance wanda ya fi to shine ya sake, saboda a samu abun da ake ce ma babu iskali a cikin wannan mas'ala ga taka wani rikitarwa. Wannan kenan. Sannan kuma hadisi ya tabbata daga Aba Hurairata yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisi ya tabbata a cikin ingantattun littafai na Imam Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masu habbansa huɗu ba yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allaha farada alaikumul hajja, Allah ya farlanta muku aikin haji, fa hajju, dan haka kowa yayi aikin haji. Faqala rajulun, sai wani ya tashi ya ce a kullu amin ya Rasulullah, manza Allah ko wace shekara sai mun tafi aikin haji? Fasakata, manza Allah ya shiru, hatta qala ha salasan, sai da wannan mutumin yana ta maimaita, manza Allah shekara sai mun zo aikin haji duk shekara. Qala, manza Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana sai ya ce law qultu na'am lawajabat wa mastata'tum, da na ce eh to da aikin haji duk shekara kowa sai ya tsayi, kuma da ba za ku iya ba. Haka manzo Allah yake cewa aikin haji so ɗaya ne a rayuwa, idan mutum yayi to yayi farilla. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce zaruni ma taraktum, ku riƙa bari na ga abun da ni barku a kansa, fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim.
Mutane da yawa da suka ɓace a kandanku, to abin da ya kai su da wannan ɓata shine saba ma annabawansu bayan sun yi tambaya an ba su amsa. Wa iza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum an shay'in fad'uhu. Manzo Allah ce duk abin da ne umarni a aikata, to kowa ya zo daidai gwargwadon abin da ya iya, abin da nace a bari kuma gaba ɗaya a bari. Dan haka aikin haji so ɗaya ne a rayuwar mutum, idan yayi to shikenan yayi farilla. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma yana cewa qama rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani ya tashi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, faqala, sai ya ce masabilu, manzo Allah, menene mutum zai ɗauka dan ya kai sa ɗakin Ka'aba ta yi aikin haji? Manzo Allah ya ce azzadu war rahila, mutum ya samu guzuri sannan ya samu dabbar da zai hau. Ga dabbar da zaka hau amintatta ta kai ka kai aikin haji, to wannan dole ka kai. Sannan kuma ga kuɗi kana da kuma guzuri, to shi ma dole ka tai aikin haji akar makalla. Idan baka tai ba, to lalle manzo Allah a wasu hadisai yana cewa idan mutum yana da wadata bai je aikin haji ba, to babu laihi, yana iya mutuwa Kirista ko ba Yahude ko abin da ya ga dama, shi ya sani, amma dai kuma bai yi daidai ba. Don haka duk wanda yake da dukiya bai ta aikin haji ba, lalle ya ɗaukan makansa abu wanda yake mai girma, saboda Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafurce ma ni'imar da Allah ya masa. Allah ya maka wadata, ya baka istata'a, ya baka wadata kuɗi, kana da abun da zaka biya. Nawa ake biya yanzu kan da a taimaka idan ƴan kamfuna miliyan nawa, ɗaya ko biyu ko uku? Ha? Uku da wani abu, kana da miliyan 3 da wani abu, kuma kana da guzuri, akalla kana da miliyan 4 ko kana da miliyan 4.5 ko 5, baka tai aikin haji ba ko baki tai aikin haji ba, to lalle wannan Allah ya ce wa man kafara, duk wanda ya butulce ma ni'imar da Allah ya masa, fa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah mawadaci ne da talikai gaba ɗaya. Malamai na ganin cewa wai yin aikin haji ana yin sa ne alal fauriya ko kuma ana yin shi ne alal taraki. Alal fauriya, da ka samu kuɗi, Malam Sufiyanu, ga kanan da miliyan kinka 4 cikin aljihu naka, Malam Abba, zaka taimaka kai tsaye saboda ya zamanto wajibi gare ka, ko kuma kana iya kai jinkirinsa har wani lokaci ka tai. Waɗansu malamai suka ce lalle da ka samu kuɗi za ka tafi aikin haji ne kai tsaye, Malam Alaramma, saboda ka samu guzurin da Allah ya ce manistata'a ilaihi sabila, wanda fa ya samu iko akan haka, ka biya ko an biya ma, to ka tashi ka tai ka sauke farali. Sauran abubuwa kuma na rayuwa za ka yi a gaba. Yayin da wasu malamai na ganin aikin haji alat taraki ne yake, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya an wajabta aikin haji da shekaru sannan ya tafi yayi aikin haji. Yana tafiya umara, amma haji guda manzo Allah yayi a shekara ta 10, hajjatul wada. Dan haka suka ce aikin haji ana iya yin sa alat taraki, kuma manzo Allah ba bai da dama ba da abun hawa wanda zai kai sai aikin haji sa bai tai ba. Mun gane ko? Amma kuma za a ce manza Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yasa bai je ba sai shekara ta 10, abubuwa ne da yawa, ana ƙoƙarin ganin addini ya tashi, ana ƙoƙarin yin fatahu Makka, abubuwa da yawa ke da ko yanzu kuma kai ba za ka iya ka haka ba ko. Dan haka wasu nan suna ganin cewa lalle idan ka samu kuɗi daidai na tayi aiki to ka tai. Suka ce sai in waɗansu abubuwa manya ke gabanka, ga ka ka samu kuɗi na aikin haji sannan kuma baka da mata ta farko, ba ta biyu ba za ka ƙara, baka da mata ta farko, Malam Abba, za ka yi aure da kuɗin tahiya aikin haji ko kuma za ka ta aikin haji? Waɗansu na ganin to yanzu wane ne da wane ne ya kamata, za ka gabatar da farilla ta aikin haji ko kuma za ka yi mata ta farin ne? Wane za ka yi? Ba ta biyu ba. To fa, ko kuma baka da gida kuma ga kuɗi na tafiya aikin haji, za ka yi sai gida ne ko kuma za ka ta aikin haji? To kaga waɗannan su ne amsoshin da malamai suka yi ta badawa. Idan ka dubi ko a nan ƙasa irin su fiqhu sunna na Sayyidu Sabiq, ya ce idan waɗannan abubuwa suka zo, ga ka za ka yi auren fari kuma ga kuɗin aikin haji, to sai aka ce ka yi auren farin, daga baya Allah zai ka falala. Ai an ce idan mutane suka yi aure yugunikumullahu min fadlihi ko sai ka taima da kai da ita a shekara mai zawwa. To kaga malam muna maka fata haka.
Ko kuma in ka gina gida, Allah ya ka alkhairi kuma ka tai a wani waje. To abin da ake konsile da shi shine abubuwa manya-manya na rayuwa, ba wani jarin ka ba, ba waɗansu abubuwan ka ba, wannan ba a dubin su. Mun gane ko? Dan haka Imamul Qurtubi ya kaito daga ɗaya daga cikin mayya-mayyan tabi'an na Sa'id ibn Jubair, ya ce, ku saurara ku ji, law mata jari, ya ce da makwabci na ya mutu, walahu maisara, yana da wadatar tahiya aikin haji, walam yuhajju, amman bai yi ba, lam usalli alai, ya ce ba zan mai sallah ba. Sa'id bin Jubair tabi'i ya ce da makwabcinsa ya mutu, yana da wadatar tahiya aikin haji bai tai ba, to ya ce ba za a gansa ba wurin yi masa sallar gawa. To kaga abun da zai sa wannan tabi'in da ya zamana da sahabbai zai ga haka, to ba ƙaramin magana ce ba. Yace Allah ya ce wa man kafara, duk wanda ya butulce akan ni'imar da Allah ya basa, ba kafirci ba, Allah ya basa ni'ima da wadata ya ce aiki haji, to sai bai tai ba, to Allah ya ce fa inna Allah ganiyun anil alamin, Allah shine wanda yake mawadaci akan talikai gaba ɗaya. To kuma sai bayani akan aikin haji, ya ya kamata a yi sa dan a samu wannan falala da manzo Allah ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji da aka yi an san ƙa'idodinsa, to ba wani sakamako ga wanda yi sa sai aljanna. Ya za a yi sa, me ya dace wanda zai ta aikin hajji ya yi, me ya dace wanda za ta yi aikin hajji ta yi, ya ya kamata a yi shirya, ya ya kamata a yi ihrami, ya ya kamata a kula, ya ya kamata a yi rana ta 8, ta 9, ta 10, 11, 12. Waɗannan abubuwa su ne zai zamantowa ci gaban darasinmu a sati mai zawa idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Akwai karatun Adabul Mufrad insha Allah a gobe a cikin wannan masallacin daidai ƙarhe nawa? Ƙarhe 8:40. Malam Jabir ce ƙarhe 8:40 insha Allah akwai karatun Adabul Mufrad a cikin wannan masallacin. Kuma za a tashi Babul Kibir insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasashen musulmi gaba ɗaya, Allah ya arzikita mu arziki mai albarka, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a gidaddajinmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Allah ya taimake mu duniya da lahira, Allah ya tsare mu da dukkan sharri. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.